Amanar so, amanar so, amanar so.
Ba ita ba. Ina son kai bincike a kaina domin ka tabbatar da haka. Na san za ka samu duk abin da kake so ga macen da kake son kai rayuwa da ita a gare ni. Ina son kai bincike.
Hajara, abin da nake so in fahimtar da ke shi ne, na jima da fahimta, na kuma sani ke abar so ce a zahiri ga dukkanin namiji, ba wai ni kawai ba, amma fa ban san baɗinin ki ba.
Kuma baba kai haƙuri, kar ka ga ina damuwa akan Zaidu. Ni ba saboda komai nake samun damuwan nan ba, saboda kai ne.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka.
Barka da Hajara.
Ka furta ba.
Ya aiki?
So ba a Furci ba a
Alhamdulillah.
Zuwa ne na dafa maka shayi. Na san kana buƙata.
So.
Shayi kuma?
Amanar so.
Wace da kina da buƙatar shayi har yanzu?
Zamana da Amina ta gaya min komai dangane da kai. Ta gaya min abin da kake so da wanda ba ka so. Ta ce min kai ma abocin shan shayi. Kana son shayi sosai.
Ta rayuwa don
Kuma ina son ƙara gaya maka cewa Amina ta koma gidan tsohon mijinta. Lokacin da na gaya maka ba ka cikin yanayin da za ka iya saurara ta. Amma yanzu na san kana cikin yanayin da za ka fahimce ni. Amina ta koma gidan tsohon mijinta tabbas. Shi mutum ne mai kishi. Yanzu suka daidaita ta koma. Kafin ta koma ta gaya min komai dangane da kai. Hakan ya saka nake son na maye gurbin.
Ta yaya haka zai yiwu?
Ta yaya ba zai yiwu ba? Insha Allah zai yiwu.
Cewa nake abin da kika gaya min cewa ke ma'aikaciya ce. In biki manta ba, Amina na rayu da ita ne a matsayin ta na ma'aikaciya a ƙarƙashina. A nan muke tare da ita. To ke kina wurin aikin ki, ta yaya za ki iya bani kulawa a yadda nake? Kuma ta yaya za ki iya rayuwa tare da ni? Kina wurin aikin ki ne dama.
Zan iya barin aikina. Na dawo na fara aiki a ƙarƙashin ka. Domin ya kasance mun kusanta da juna har na cimma burina. Na ka amince maka karɓi soyayyata. Bari dafa maka shayi ko?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Wai da gaske kike?
Tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum.
Hajiya, abin da nake so da ke, ki gaya wa babban ɗanki, har idan kuna son rayuwar ɗanku Zaidu, to kawai a gaya masa kawai ya yi yadda na ce.
Ikon Allah. Zaidu, wato tsakaninka da Allah abin da ka ɗaukar wa rayuwarka kenan? Yanzu shi kenan a matsayina na mahaifiyarka, ka rasa wadda za ka yi wasa da hankalinta sai ni? Ta haka kuma ka ɓullo al'amarin naka?
Hajiya, na lura kuna ɗaukan zancen nan da wasa. To gaskiya duk yadda kuke tsammani abin nan ya wuce haka.
Wato ta inda ka ɓullo kenan. Zaidu, ba za ka karɓi wayan nan ka yi min magana in ji muryarka ba? To duk abin da kake nufi ba za a yi maka ba. Me ka nema ka rasa a gidan nan? Shi ne kake da buƙatar wani abun kuma ko? Shi ne ka ɓullo mana ta wannan ɓangaren. Ka ɓullo ta wannan hanyar, abin da kake nufi kenan ko? To duk abin da kake da buƙata ba za a yi ma ba. Tunda lamarin naka rashin mutunci ne.
Sai ki zaɓa, ko kuma in ce ku zaɓa tsakanin rai da kuɗi.
Subhanallahi. A'a. Yaron nan tsakani da Allah ya ƙi magana? To me hakan yake nufi ne? Iko sai Allah. To ko dai al'amarin nan da ƙashin gaskiya ne. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To, al'amarin nan. Bari in tashi in sallah. Miƙa Allah wannan lamarin nawa. Ai Allah ya bayyana dukkan wani al'amari da ya cakuɗe a cikin wannan abun. Ikon Allah. Zaidu bai taɓa yin irin wannan abun ba. Na fuskanci lamarin nan akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Allah ka bayyana mana abin da ya cakuɗe ya shige mana duhu.
Na gode sosai, Hajara. Wato na cika da mamaki tsawon lokaci na rasa wannan kulawar, sai ga shi an wayi gari kin zo kin bani kariya. Tun da Amina ta tafi, ofis ɗin nan kansa ba na iya zuwansa. Hakan ya sa na zo na tarar da ayyuka sun taru. Saboda wasu na iya aiwatar da su a waya, amma wasu ba zai yiwu ba, dole sai na zo nan. Na gode sosai da wannan kula da kika bani.
Haka ne, na ji daɗi ma sosai da ka ce min ka ji daɗi. Kuma ka sa a ranka cewa Amina ta tafi, Amina ta dawo. Haka ne Ya saka na ji ina da yaƙinin cewa soyayya ta samu karɓuwa.
To, gaskiya ba zan yi wannan alƙawarin ba. Ni ba na yin ƙarya. Magana ta gaskiya, yanzu ba zan iya karɓar sabuwar soyayya ba saboda halin da nake ciki. Al'amarin yana da wahala. Na samu kaina a cikin damuwa sosai. Na shiga soyayya ba tare da na shirya ba, kuma na samu kaina a gida mai wahala. Ban ankara ba, na lura da cewa ita kanta 'yar uwarki ta shige ni, ban san hakan ba sai a irin waɗannan lokutan. Kuma ga shi ina tabbatar da cewa yanzu ta koma inda ya fi dacewa ta koma. To kin ga yanzu ba zan iya sake saka kaina a cikin wani layin ba. Musamman duba da halin da nake ciki yanzu, ban gama da warware matsalar da nake ciki ba, ban kuma gama saita al'amuran da nake so saita ba. Ga matsala ta cikin gida.
Ba komai, na maka uzuri. Kuma na san insha Allah wata ran zan samu karɓuwa.
Amanar so.
Amma Hajara, zan yi amfani da wannan damar zan miki wata tambaya.
Allah ya sa na sani.
Ina so ki duba girman Allah ki gaya min gaskiya tsakaninki da mahalicci.
Harshe ke fitar zance.
Don Allah, me babban dalilin da ya sa kike so na?
Zuciya tsoka ce. Bari
Musulunci ya koyar da mu cewa idan ka ga alkhairi kar ka bar ta ta wuce ka. Duk yanda za ka yi ka nemo shi, ka nemo. Duk wanda na yi mu'amala da shi, na tambaye shi kai, alkhairin ka kawai yake gaya mini. Hakan ya saka na ji ina son na yi rayuwa da kai. Shi ne dalilin da na ji ina ƙaunar ka sosai.
To na gode da wannan yamma da kika yi a gare ni. Na gode ƙwarai. Amma dai a ɗan ƙara bani dama. Sai in sha da kawo.
Amin dan manzon Allah.
So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Assalamu alaikum.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri don Allah. Zan gaya babban yayansa halin da ake ciki gaba ɗaya. Don Allah kar ku taɓa shi. Wallahi na ɗauka da farko da gangan ne saboda yaron ne baya ji. Ina Zaidun? Ku bani shi in ji muryarsa mana. Duk abin da kuka ce za a yi insha Allahu.
Ba ma za a yi hakan ba insha Allahu, ba zai kai yadda kuka ce ɗin ba, Allah ya yarda. Allah ya yi haƙuri. Kai. Kai. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba Zaidu. Mene ma kake azabtar da ni irin wannan? Yanzu ga irin ta nan. Ashe yasa ake son abin arzikin mutum ya wuce gaba. Yanzu Allah kaɗai ya san wahalar da yaron nan yake fuskanta. Na ɗauka da gangan ne.
Yaya da na zo na ganta sai na ga ta bambanta ma da bayanan da kake mun a kanta.
Ba ka san wace ce ita ba, bai kamata ka yanke mata hukunci ba.
Magana yarinyar nan fa da kake kai fa kaɗai ka santa.
Karima, lafiya?
Na ce kar ka tashi da haula wala. Kar ka tashi daga nan gun. Karati zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
Gidan masoya.
Ni fa kaina ma ba zan je inda ba zan huta ba. Ni kaina na fi son in je inda zan huta na wataya kuma na kula da ke. Don haka ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Yanzu ni Karima ke kin tabbatar da cewa wannan haidar ɗin za mu samu abin da muke so.
Ko da yake an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa zai daka.
Ruwa dai zai dake mu dai. Daga ni fa sai ita a gidan nan.
Gidan masoya.
Da yanzu a ce ke ya aura, ni da ke a gidan nan ba hankali na kwance ba, ina tare da 'yar uwata. Ya zo ya ɗauko mana wannan masifar.
Gidan masoya.
Dan Allah ya taho, dan Allah, ni gaba ɗaya a tsorace nake wallahi. Gaba ɗaya ɗakin ma tsoro yake bani.
Ki ba da haɗin kai, ki ba da kai bori ya hau. Kawai shine magana. A yi sabgar nan a fili, a buɗe ta kawai in samu ku samu shine magana.
Mijina baya gari, kar kuma a je a samu wani matsala.
Gidan masoya.
‘Yata mahaukaciya ce tun daga wajen biki ta samu wannan abin, shi ma ya sani. Ai an ce wajen da aljanu shi ne ya ɗauke ta ya kai ta wajen, a nan ta kwaso.
Kar ki damu, babu wata mace da zan aura in ba ke ba.
Ta yaya za a kawai ka haɗu da mace baka taɓa ganin ta ba sai a hoto kawai, sai rubutu, sai voice note ɗin ƙarya, kuma shikenan ta zama ita ce matar da za ka ɗauka ka kai ta gidanka ta zama ita ce jagorarka?
Wallahi ki rage kwalama ba ta da kyau. Allah, kwalama ba kyau. Kwaɗayi kenan.
Lafiya?
Gidan masoya.
Abu malam, kun shanye min miji, sannan kun shanye min ya. Alhajin ma wallahi a tafin hannuna ita.
Hajiya.
A makawiya ce.
Wani rashin hankali ne wannan.
Ya kamata a yi maƙoci.
Muna san ma an yi text ɗin ai result ɗin da iri ɗaya zai bayar.
To a dama an yi haka ne da an raina miki hankali.
Ai irin wannan abin ya kamata a ce ka gaya min ne kafin kai. To wannan shine dalilin da yasa ka ji.
Wannan tafiyar dole sai an shirya mata.
Ya zo ma ya gana abu ya gaga.
Sometimes when the destiny is to ruin your soul, there is no checking for the backup. Sometimes when the calamity fall in your role, there is no retreat and no surrender. But the consequences are how to survive and how to be escape for the role. Waye Suruki.
Ka tsallako kargo, ka tsallako sabara, ka zo ka ci kuɗi.
Haba umma yayi.
Yayan banza yayan wofi.
Kada kan mana na hauka.
Hankali a tun lokacin da aka gaya mun bana iya cin abincin cika ciki na.
Waye Suruki.
Ai ni Hajjaji sai na gama wallahi kin fi kyau fiye da yadda nake ganin ki.
Addu'a ku ce masoya.
Ai na matsala take.
Mun gaji irin wannan.
Mai Gizo Film Production brought you the Blockbuster Web Series 2021 year. Waye Suruki. Producer Sadia Uwar Soro and executive producer Musa Idris Gana. Script writer Isiaku Magic. Assistant director G Sardauna. Story and directed by Kamal H. Mai Katifa. Waye Suruki.
Ai idan ka wuce mutum ka wuce.
In dai kin yadda da inganci ko ba wani abu sai a je a yi bincike a kansa.
Amma ka yi ce
Waye Suruki.
Ai ba a saki haka. Fara duba tukuna.
Kai.
Duba ki gani kin ga.
Ni dai ka rufa mun asiri.
A'a, ai kin ga ɗaya, biyu, uku.
You Will check out, but you find out the whole fallout. Waye Suruki?